Ina so an ƙara kuma ba da saƙo na mai girma gwamna, ya ce kowane alhaji wanda ya zo a bashi riyal 300 bayan an sauko daga haji, tunda an san cewa yanzu an gama aikin haji, duk ana nan a zaune.
Sunana Right Honorable Tasi'u Musa Mai Gari, Amirul Hajj na wannan shekara ta 2023 a ƙasar Saudiya da jihar Katsina. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala yadda ya sa aka yi aiki aka gama lafiya. Kuma a halin da muke ciki yanzu dukkan alhazanmu ana nan Makka. Yanzu nan ma muka dawo daga bin su, muka je muka musu fatan alheri, muka musu addu'an an gama aikin hajji lafiya. Amma har muka ba su saƙo wanda mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayar na riyal 300 ga kowane alhaji wanda ya zo daga jihar Katsina. Ai duk mutumin da ya zo aikin hajji, duk wanda ya saba zuwa aikin hajji ya sani cewa waɗannan mutanen in ka kasa su za ka ga kashi 8 daga cikin su ko 9 ba su taɓa zuwa aikin hajji ba. To wata hikima ce wanda shugabanni suke yi na za ka ga sabon alhaji in ya zo wani lokaci zai kashe kuɗin shi. So ake irin wannan hikimar ta in an sauko daga aiki, mu dai daga jihar Katsina dama wannan abu wanda yake an daɗe ana yin shi. Bayan an gama aikin hajji an dawo maka, kafin a fara ɗaukar alhazai sai ake ɗaukan wani abu a basu wanda za su riƙe su ci gaba da cin abinci kafin lokacin tafiyar su yayi. To ai ka gama magana, tunda ka ce dama suna jita-jita. So kaga yanzu an wanke jita-jita tunda ya zama tabbas, har mun faɗa mun gaya musu, kuma yau ɗin nan za a fara raba wannan kuɗin. Dama tun kafin mu taho ya gaya mana, tun kafin mu taho daga Katsina ya gaya mana cewa ga abin da ya yi alkawarin zai ba ma alhazai. Na gaya ma cewa an yi amfani da wata hikima ne na cewa a bari sai an gama aiki an dawo Makka, wannan kuɗin za su taimaki alhazai, shi sa aka bari sai yanzu aka ba su. Amma dama tun kafin mu taho ya yi niyya kuma ya kira mu ya faɗa mana cewa ga abin da zai ba duk alhajin da ya zo daga jihar Katsina. Alhamdulillah, an samu nasarori ƙwarai. An je aikin haji an gama kuma an dawo dukkan mu ga mu. Yanzu duk alhajin da yake daga jihar Katsina yana nan Makka. Kaga wannan ma ba ƙaramar nasara ba ce ba. Wannan ba matsala ba ce tamu ta jihar Katsina, matsala ce ta hukumar alhazai ta ƙasa baki ɗaya. A bara mutanen da suka zo daga jihar Katsina gaba ɗayansu 2,000 da wani abu ne. Bana an samu 4,000 da wani abu. Kuma wurin da aka bada na bara shi aka bada, ba a ƙara ko shema ɗaya ba. To kaga dole wuri ya yi kaɗan. Mu mun gode ma Allah ma yanda aka yi ƙoƙari aka yi managing har aka yi aka gama lafiya. Wannan ita ce matsalar da aka samu. Dole mana za mu kai mai report. Ai dole ne in mun gama mu tara report mu kai mai matsalolin da aka samu da nasarorin da aka samu. Ai ana yin wannan ne dama don a gyara gobe. Saboda kaga wanda za su zo kafin a zo gobe an san menene matsalolin sai a gyara su. Duka in ba zama lafiya ai babu wani abu da zai gudana. Komai ko wata riba ake so ba za a iya cin riban nan ba sai da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Babu wani abin da za a iya yi in ba kwanciyar hankali ba zama lafiya. So abin da yake gaban mu yanzu mu roƙi addu'a, mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya Kafin sai mu samu kwanciyar hankali, duk abin ma da ake so a gudanar sai a gudanar da shi. Daga Katsina ka fito, daga Katsina na fito. Ka san cewa akwai local government ɗin da yanzu ba ka iya zuwa ka shiga kai tsaye ka wuce ma, saboda kana ɗarɗar na wannan rashin zaman lafiyar da ake ciki. To kaga bamu da abin da yake gabanmu yanzu wanda ya fi mu dage da addu'a, ya Allah, ya Allah, Allah ka kawo mana sauƙin wannan tashin hankalin da muke cikinsa.